Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da wannan lokacin. A da ku saurari crypto news da kuma abubuwan da suke gudana da kuma update ɗinmu na yau, wato November 16 kenan da kuma November 17. A kamar da ku sani, Major dole ku rinka ganin Major sama da $1 saboda pre market ɗinsu ya kai saboda total supply ɗinsu 100 million ne, gaskiya ne. Allah ya kyauta. A MemeFi, kar wani ya yi withdraw ɗin MemeFi ɗin shi a OKX, duba da OKX fa har yanzu ba ta aiki a Najeriya. Muna jin wani jita-jita, wato rumors kenan, wai OKX ta dawo aiki a Najeriya. A wannan labari ne ko kuma in ce ƙangen kurezo ake cewa ko da dai sauransu. A sauran exchanges za su yi listing kusan ƙwara takwas, wanda ina ganin gwara mu jira su mu ga har abin da Allah zai, tunda akwai sauran lokaci. Collaboration ɗin da Bluecoin da OKX Exchange suka yi yana daga cikin alamun na samun nasara a project ɗin insha Allah. Kada a manta da staking zai ƙare ranar Laraba 20 ga wata insha Allah. Onyx Exchange sun sanar da za su yi listing ɗin Major ranar 28 ga watan Nuwamba, washe gari kuma su yi listing ɗin token ɗinsu ONX 29 November kenan. Top 100 leaderboard na Major gaba ɗaya babu ɗan Afirka a ciki, sai 'yan kaɗan daga ciki 'yan ƙasan Dubai, saura duk whales ne kuma manyan investors ne. An kammala mining ɗin Tom Station, a ci gaba da season 2 na tsawon kwanaki 90. Sun shine sunan token ɗinsu. Muna fatan ganin alkhairi, Allah ya sa mu dace. Masu premium a MemeFi, ku kwantar da hankalinku, za a ƙara muku allocation na sama da 5 million USDT kuma duka on top of your airdrop. Blum Hero Codes Blum, gashi nan amsar time farm ta yau February 19, 2021. A yanzu akwai exchanges guda biyar da za su yi listing ɗin Major. Na ɗaya akwai OKX, akwai Bitget, akwai Bybit da KuCoin da dai sauransu. A update ɗinmu na 11 ke cewa extra airdrop from MemeFi, go and check your OKX. A suka ce akwai wani ƙarin airdrop da za ku samu daga MemeFi. Kowa ya je ya duba OKX wallet ɗin shi, click on check MemeFi airdrop. Akwai yadda ake duba airdrop ɗin, ka je OKX wallet ɗinka za ka gani insha Allah. Zan yi bidiyo akai. A wannan labarin kuna samun shi ne daga Musitech TV. Wannan channel mai albarka ta ɗauki nauyin kawo muku wannan update ɗin a kullum insha Allah. A masu buƙatan su dinga samun wannan update ɗin ko kuma labaran nan na news na crypto, so abin da za su yi shine kawai su taɓa link a comment na farko ko a description. Hakan dai ba su daman kullum su dinga samun news ɗin nan insha Allah. A update ɗinmu na 12 ci gaba da cewa idan a Celia, idan kana da Trust Wallet, ka je ka yi connecting da shi, za ka ga allocation naka. Sidra Bank is making significant, significant movement by linking Sidra Banking. Kamar da kuka sani, Sidra Bank suna ƙoƙarin linking ɗin Sidra Bank da Sidra Decentralized Exchange, wato exchanger ɗin su kenan. A suka ce Geek listing, go and connect your wallet. Geek sun kusa listing, kowa je connecting go a Onus exchanger ɗin shi. MemeFi sun ce wannan sabon da ake gani, wato season 2, in ba ku mance ba, yanzu haka ana kan mining na MemeFi kuma still har yanzu yana yi. A suka ce ba wai season 2 ba ne. Amma hakan zai zama wani ƙarin wani abu ko kuma in ce wani ƙashin ƙarin tattalin arziki na shi a MemeFi. Hakan zai taimaka musu wurin su ƙara samun wani kuɗi wanda za su ci gaba da ba mutane. Duk chain za su yi snapshot on 18, kar a manta. Idan kana buƙatar ka yi holding, ka je ka sayi ATH da XRP. Na mance da ba in sa ko shi ma kuna buƙatar ku siye shi, mai buƙata zai je ya siya, ko na da matuƙar kyau ka samu ka siya, ko da kaɗan ne ka ajiye. Je ka siya ka jira wani lokaci, Allah ya sa mu dace. Kowa ya je ya yi claiming na S switch, X switch. Allah ya taimake mu, da yake ban kawo shi a wannan B channel ɗin ba, ina fatan dai wasu suna yi. Ku taƙaita mu'amala da MTN, akwai matsalar sabis musamman ta fannin mining, musamman jiya gaskiya babu network na MTN sosai, duba da na sha wahala kafin na yi bidiyo ma yau. Ka nemi Airtel ko ki nemi Airtel. Ɗan baiwa an masa boosting har zuwa level 30 plus coins sama da trillion. A kamar yadda kuka sani, kwanaki akwai wani jita-jita da ke fitowa wanda ake upgrading na shi na boosting na account na shi MemeFi. Kwanaki na ji hankalin mutane akan kar su yarda su yi wannan abun. Duk mai bibiyan group ɗin ya san da wannan. So mai buƙatar joining wannan group ɗin, link na description, yana comment na farko. A MemeFi allocation wasu ya musu kyau, wasu bai musu kyau ba. Gaskiya ko ni bai min kyau ba saboda na kashe kuɗi amma ban samu abin da na sa aka na kashe ba. Amma idan ka tuna cewa kowa rabonsa zai samu, sai ka ji dama a ranka. Kowa rabonsa yake samu, babu wanda ya zo duniya ba da rabonsa ba. Kuma da tun kana ciki Allah ke rubuta maka abin da za ka samu. So wannan kar ya zama wani ciwo ga ɗan baiwa ko ya sa wai idan baka samu allocation da yawa ba ka damu kanka.
Wannan haka Allah ya rubuta, kowa da arzikinsa. A fatan mu shine price ɗin shi ya kyau. Ba wai allocation ba, duk da cewa muna buƙatar allocation ɗin ma yayi kyau, amma hakan ma alhamdulillah, mun gode wa Allah da wanda ya samu 100 da wanda ya samu 90,000, duk muna roƙon Allah ya sa mu dace. Wasu sun kashe kuɗi amma allocation bai musu kyau ba, wasu ba su kashe kuɗi ba kuma allocation ya musu kyau. Alhamdulillah, sun samu abin da wanda ya kashe kuɗi ma bai samu ba. Haka ne wallahi, exactly haka ya faru da ni. Hakan zai nuna maka cewa babu wanda ya isa ya yi adalci daidai sai Allah. So Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana arziki mai yawa mai albarka na halal. To Allah ya sa mu dace. A wannan TapSwap MemeFi code ne. Dan shi na ce muku wannan group ɗin yana da matuƙar amfani. Mai buƙatar shi ya taɓa link a comment na farko ko a description, musamman ma idan dai ka yi subscribing to channel ɗin nan ko ka yi liking, ka yi sharing, hakan zai taimaka maka wurin samun update. A ƙarshe, masu sharing dan wasu su ƙaru, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku gama lafiya. Duk wanda ya share na wannan bidiyon, Allah ya sa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A daidai nake cewa assalamu alaikum. Mai buƙatan group ɗin nan, link na description ko a comment. Idan ka je comment, kamar za ka yi comment, za ka ga na sa link, sai ka taɓa link ɗin, zai kawo ka group ɗin nan insha Allah. A daidai nake cewa assalamu alaikum, mu haɗa a next video.